Faɗa wannan kayayyaki da kuka gani, dama mun yi tanadi tun da muka ji wannan abu ya ɓulla a ƙasashen duniya. Mun yi tanadi, muka sawo su tunanin ko ta kwana. Sai gashi Allah ya ƙaddarin mun samu mutum biyu waɗanda ke ɗauke da wannan cutar. Duk da haka muna da kaya kamar da kuka gani, ga har yanzu ga motoci nan ba a sauke su ba. Sito ɗinmu a yanzu cike yake, babu ma inda za a iya aza wasu kaya. Ku shaida ne, gashi kun gani. Duk abin da za mu yi, za mu buɗe al'umma su sani, domin babu wani abin ɓoyo. Ƙasar ku ce, duk abin da ke ga gwamnati na al'umma jihar Zamfara ne. Da haka babu wani abu da za a ɓoye ma al'umma. Kuma za mu ci gaba da sanar da al'umma duk wani abu da tsare-tsare da shirye-shirye na gwamnati domin al'umma su samu natsuwa. Wannan kayayyaki da kuka gani, na imani ba duk jihohin Najeriya ke da su ba. Duk wani abu da ake tunani na wannan cuta mun same shi, mun tanade shi, gashi kun gani. Nan ba da daɗewa ba, zuwa sati ɗaya ko biyu, idan mun ƙara shiryawa, muna da chemical wanda gashi nan kun gani, wanda jirgi zai zo ya yi feshi, zai yi cikin birnin jiha, zai yi ƙananan hukumomi 10. Wannan feshi sadda za a yi shi za a sanar da al'umma. Za mu kulle jiha ga baki ɗaya har a ƙara wannan feshi. Sannan motoci za su ci gaba da yin feshi, mutane za a ba su, kowace ƙaramar hukumar mulki su ma za a ci gaba da wannan feshi. Mu tabbatar da duk inda cutar za ta iya makalewa an feshe ta, ko kuma an hayaƙe ta, a yi mata hayaƙi domin ta mutu. Muna yi ne wannan domin nauyin da Allah aza mana na kare dukiyoyin al'umma da rayukansu. Mun tashi tsaye gwamnati ba dare ba rana muna yaƙi da ciwar wata guda uku kamar da kuka sani. Muna yaƙi da 'yan ta'adda, muna yaƙi da masu gina albarkatun ƙasa wanda yake ba kan ƙa'ida ba, ko muna yaƙi da wannan cutar. Amma cikin addu'o'in da kuke ma gwamnati, alhamdulillahi, duk wannan yaƙin da muka sa gaba, Allah na ba mu nasara a kan shi. Kamar da kuka sani, ko jiya kun ga an kama wasu 'yan ƙasar Sin, 'yan ƙasar China waɗanda ke yin illegal mining a garin Nasarawa, ƙasar Bukkuyum. Sannan akwai 'yan wasu ƙasashe da har yanzu ana nan za a bi local government ba local government ana kama su, domin suna cire albarkatun ƙasa waɗanda Allah albarkaci jihar Zamfara da su, suna kai su wasu ƙasashe suna saidawa ba tare da al'ummar jihar Zamfara sun amfana da komi ba, ba tare da gwamnatin tarayya ta amfana da komi ba. Za mu tabbatar da cewa duk wanda ke abu bisa kure ba bisa ƙa'ida ba, kowaye shi, gwamnati za ta yi maganin shi, za ta kama shi. Don haka al'ummar jihar Zamfara, addu'o'in da kuke muna, muna son ku ci gaba da mana su, domin addu'o'in ku suna tasiri ga wannan gwamnati. Wasu abubuwa da muke yi, Allah ne ke ba mu wannan hikima na mu yi ta kafin ma abu ya faru. Nasarorin da muke samu tun daga yaƙi da 'yan ta'adda da sulhu da muke yi da su kansu 'yan ta'addan, duk addu'o'i ne ke tasiri har Allah ya ƙaddari cewa yanzu an rage wayannan abubuwa da ake a jihar Zamfara. Don haka muna godiya ga al'umma, mun gode ƙwarai, muna son kuma a ci gaba da addu'a na neman nasara. Wayanda ke da wannan cuta, Allah shi ba su lafiya. Wayanda ba su da ita, Allah shi tsare mu ga baki ɗaya. Allah ya sa waɗannan mutane su tsaya su kenan, ba za a ƙara samun yaɗuwar wannan cuta a jihar Zamfara. Gwamnati ta shirya, tana shirye da ƙoƙari kowace hanya ta ga cewa ta kare yaɗuwar wannan cuta. Shi yasa mun ka tabbatar da mun so waɗanda kaya, kuma ni zo ni tabbatar da gasu sun zo domin ɗaukan matakai na kare yaɗuwar wannan cutar. Don haka ina kira ga al'umma cewa don Allah wannan ƙa'idoji da aka saka, don Allah a bi su, a bayyan cunkoso, a ban matsayin mutane. Idan an fahimci mutum bai da lafiya ko yana tari ko na ba, a faɗa ma mutane ma'aikatan lafiya domin su taho su gani, a je a gwaje shi. Idan baƙo ya shigo, a tabbatar da duk wanda zai shigowa har dai daga Lagos ko Kano, to kada a ruha, domin nan ne ake ta samun wannan matsaloli. Za ka ga cewa duk waɗanda ke shigowa yanzu, matan ma da aka samu da Lagos ta je, tana da wata samu wannan cuta. Don haka don Allah duk wanda ya san da wani ko abokin shi ko ɗan uwan shi zai shigo daga Lagos, to ya tabbatar da ya sanar da hukuma domin a ɗauke shi a gwaza shi, kuma kada a bari a haɗu da shi, a faɗa ma hukuma tukuna ta ɗau mataki kafin ya shiga cikin al'umma. Wannan abu shine kawai zamu wanda zai rage mana yaɗuwar wannan cuta.
Idan muna sanar da hukuma baƙin da ke shigowa. Yasa muka ɗauki mataki na rufe bodoji, ko muka ɗauki mataki mai tsauri, domin in ba mu rufe jihar mu ba, to mu nan za mu kuka da kanmu. Da haka duk matakin da gwamnati ta ɗauka tana sane, kuma ta yi ne domin tabbatar da cewa tsaye da wannan cutar da ke faruwa. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare jihar Zamfara, ya tsare Najeriya baki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka.